Yadda za ka dawo da girmanka a gun mace. Akwai mace, kana da budurwa ko mata tana raina ka, ba ta baka girma. Akwai hanyoyin da za ka bi ka dawo da girmanka. Saboda akwai wasu abubuwan da kake yi ne ya sa ba ta baka girma. So idan kana so ka gyara, ka bi abubuwan da zan gaya maka na farko. Na farko shi ne ka zama very calm. An san namiji da idan kana so ka zama namiji, dole ka zama kana da masculine frame. Wato shi namiji ba a san shi da ihu ba, musu ba da mace, a'a. Ita mace wani lokaci tana so ku yi musu da ita ne ba don komai ba saboda ta gane matsalolinka, ta gane rauninka, ta san yadda za ta yi controlling ɗinka, ta san yadda za ta karɓi power a gunka. Amma mafi yawa maza ba su sani ba. Duk lokacin da kake musu da mace, to ka yi losing 90% na girman da take baka ko kuma power da kake da shi a hannunta, za ta karɓi power ɗin. Saboda me? Ta san yadda za ta sa ka ka yi musu da ita, ta san in kana musu za ka yi losing ɗin self naka, you understand? Za ta baka haushi. Wani lokaci za ka yi magana ma ba ka san me ka faɗi ba. Za ka ringa ihu kana ita mace dama abin da take so, ba ka isa ka yi winning ɗin mace ba a wurin musu, kana sa'insa da ita abin da take so da ke. Ba abin da ya shafi mace ko jama'a za su gan ku, za ta baka kunya saboda me? Manufanta daman ka yi musu da ita saboda ta ƙwace wannan power a hannunka. So a matsayinka na ɗa namiji, kar ka yi musu da mace, kar ka yi ihu wa mace. You have to remain calm. Lokacin da mace tana musu da kai, ka zama very calm, kar ka yi magana. Idan za ka fita ne, in za ka tafi ka bar gun ne, ko kuma in za ka tsaya a gun ka yi shiru, kar ka yi magana. Duk abin da za ta gaya maka, ka yi controlling ɗin emotions naka. If you control your emotion, you control 100% of your problems. A happy man cannot be controlled. Duk mutumin da ya ga ake controlling ɗin shi, you understand, ana controlling ɗin shi ne da yanda yake magana, da yanda, you understand, za a yi controlling ɗinka da idan za a gaya maka abu ka yi reacting da wuri, to za a yi saurin controlling ɗinka. So a matsayinka na mace, idan mace tana magana, kar ka yi control, kar ka yi magana da ita, kar ka yi sa'insa. Duk me za ta faɗi ka faɗi, ka yi shiru ko kuma ka bar gun. You understand? Za ta fara tunani a zuciyarta, wannan duk abin da nake faɗi ma bai ma damu da ni ba. You understand? So har yanzu power ka yana hannunka. You understand? Kai aikinka lokacin da ta koma normal, lokacin da za ka yi addressing ɗinta, ka yi addressing ɗinta ka ce abubuwan nan da ta yi a baya kar ta maimaita shi saboda ba za ka yi tolerating ɗin shi ba. Lokacin da hankalinta idan ta maimaita shi, to sai ka ɗau mataki a kanta saboda ta gane cewa kai kana magana ne da action ɗinka, ba wai kana magana haka kawai a baki ba. Wannan na farko kenan. Na biyu, mace da ba ta girmama ka, kana so ka dawo da girmanka, shine a kuskuren da ka yi a baya, ka ɗaga darajanka, ka gina kanka, halinka, ka canja halayenka. Akwai wasu halin da kake yi wanda babu kyau, ya kamata ka canja shi. Yanda kake magana, yanda kake gaya mata komai, ba komai za ka gaya mata ba. Now everything, akwai abin da za ka gaya mata, akwai abin da kuma ka bari. You have to keep for yourself. Ba komai za ka gaya mata ba. Abubuwan da kake gaya mata, so ba komai za ka gaya mata yanzu ba. Waƴansu abubuwa you have to keep quiet. Wani abun ta yi magana, sai instead of ka yi reacting, ta yi magana sai ka yi shiru. Shiru ma magana ne. A'a, tana tunanin za ka yi magana ka yi shiru, za ta ringa tunani wannan fa ba kamar da yake ba, yanzu baya damuwa. Anya ko dai ya fara neman wata ne, ko ya daina so na ne? You understand? Ka zama unpredictable, ta rasa gane kanka. Ita kuma mace in ta rasa gane kanka, hankalinta yana tashi, tana damuwa. Yanzu abin da za ta fara yi shine za ta fara duba halayenta. Meye ne take yi wanda yake ɓata maka rai? Meye ne take yi wanda ba ka so? To ita da kanta za ta fara adjusting, za ta fara gyarawa. Za ka ga ta fara canjawa saboda me? Kai ba ka yi magana a baki ba. Action ɗinka, abin da kake aikace ya fara checkmating ɗin halinta, ya fara gyara waƴansu halinta, abubuwan da take yi. Sai ka ga ta fara canjawa, ka rasa gane kanta saboda me? Kai ma ka canja. You understand? Na uku shine you are giving her too much time all the times. Kana zuwa gunta sau uku, kana kiranta sau biyar, kana nuna mata no, you have to change.
Ya kamata ta kalle ka a matsayin now you are a changed person. Kai ba kamar da ba ne yanda take kallon ka. Ya kamata ka canja. Kana zuwa gunta sau uku, koma sau ɗaya. Kana kiranta sau uku, soma sau ɗaya. Kar ka ba ta too much time. Too much time yana sa mace ta zama familiar with you. In ta zama familiar with you kuma, za ta fara rage ganin darajanka, rage damuwa da kai. Saboda me? Duk abun da mace ta samu da sauƙi ba ta ɗaukan shi da daraja, ba ta ɗaukan shi da muhimmanci. Duk abun da ita mace sai tana missing ɗin abu, sai tana tunanin abu. Shi yasa za ka ga mace da take tunaninka, za ka ga tana son ka sosai. Amma idan everything you are giving her too much time, too much familiarity yake creating ɗin faɗa tsakaninka da mace. Yake creating ɗin ta gajiya da kai, yana creating ɗin yanzu ku ringa samun matsala da ita. Saboda me? Kana zama kullum a gida ko kuma kana zuwa gunta kullum, za ta gaji da kai, sai ga faɗa kullum, kuna samun matsala. To haka mace ka rage, za ka ga darajanka, girmanka yana dawowa a hankali, a hankali. Na huɗu ko na biyar shine ka ringa damuwa da kanka. Ka sa kanka kai ne number one, ba ita ba. Da ka sa ta number one, everything da ta ce ka yi kana yi da rawan jiki, kana yi da gaggawa. Ta gane saboda ka damu da ita too much. Now ka damu da kanka. Ka yi wa kanka abu, ka yi damu da kanka. Kanka ne number one, ba ita ba. A'a, za ta fara damuwa. Anya lafiya kuwa? Yanda ya damu da ni, yanda in na sa shi abu, yanda yake yi da rawan jiki, yanda yake da gaggawa, yanzu baya yi. To za ta fara checkmating cewa akwai abun da ta yi maka shi ya sa ka koma haka. Kuma kar ka yarda ka canja fa, ya zama halinka. In ya zama halinka, to girmanka nan zai dawo. Za ka ga ta fara girmama ka, za ka ga ta fara dawo da girmanka. Kana canjawa za ta koma gidan da. Ya kamata ka sani. Kar ka zama mai yawan surutu. Ka zama sometimes very silent. You understand? Sometimes give her time ku yi magana. Sometimes ka zama silent. Saboda shi silent yake creating ɗin girma, yake creating mutum ya mutunta ka. Amma in ya zama kana magana da yawa, yawanci mata basa son namiji mai yawan surutu. Too much everything ba sa ba irin wannan namijin girma. Sometimes you have to be comfortable silent. Ka zama kana shiru, but not everything, everything sai ka, no, no, no. Ba a san namiji da haka ba. Allah sa mu dace. Ina da littafin dokokin soyayya, yanda za ka hira da mace ka bata dariya, dokokin soyayya. Yanda za ka fahimci mace, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, ka dawo da tsohuwar budurwanka wanda kuka samu matsala da ita. Yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, soyayyan tazara, soyayyar aure, yanda za ka samu kwarjini, dokokin soyayya, sirrin mallakar mace. Ina da shi, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, in sha Allah zan gaya maka kuɗin shi.